Ƙasar Saudi Arabia tare da ƙasar Amurka sun gudanar da wani babban atisayen soji na haɗin gwiwa wanda aka ayyana sunansa da United States and Saudi Arabian Exercise. Atisayen sojin tsakanin ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Amurka an ayyana shi ne domin gwaji tare da ƙarfafa yanayin tsaro na tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Saudi Arabia tare da ƙasar Amurka sun gudanar da babban atisayen na soji wanda suka ayyana da an yi shi ne domin ƙarfafa gwiwar tsaro tsakanin ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Amurka. Sun ayyana shi a matsayin wani yanayi na inganta tsaron teku da kuma ƙarfafa tsaron jama'a na ƙasashen guda biyu domin tabbatar da kawar da dukkanin wata barazana. Wasu daga cikin waɗannan atisaye guda biyu an ayyana su da Marine Defender 25 da Naval Defender 25. Ƙasar Saudiya da Amurka sun ayyana haɗin gwiwar atisayen a matsayin ƙarfafa tsaron cikin ruwa da kuma tsandauri. Atisayen Marine Defender 25 Defend ya mai da hankali ne gurin tsaron iyakokin ruwa tare da tsaurara tsaro akan jiragen ruwan da ke zirga-zirga a nahiyar domin tabbatar da samun tsaro da kuma kaucewa kutse na sinadarai. Tsaurara tsaro a yankunan teku tare da amfani da na'urorin leƙen asiri na cikin teku marasa matuƙa wanda aka ayyana da Unmanned System. Atisayen ya haɗa da aikin bincike domin kawar da dukkanin barazanar makamai a cikin ruwa wanda aka ayyana wa tsananta tsaro tare da kawar da dukkanin abubuwan fashewa wanda suke a ƙarƙashin ruwa wanda aka ayyana matakin da Explosive Ordnance Disposal. Yaƙi da barazanar makaman ƙara jama'a, Weapons of Mass Destruction. Atisayen da aka kira Shield of Prevention an ayyana cewa zai taimaka gurin yaƙar radiation, wato gubar da ake samu sakamakon ta'ammali da makaman nukiliya a yankin. Hukumar Lafiya ta Saudiya da kuma Hukumar Agajin Gaggawa Red Crescent sun kasance guda daga cikin hukumomin da suka kasance a cikin wannan jadawalin atisaye. An ayyana juriya a cikin yanayin da ba a sabawa da shi ba, wato complex environment. Ayyuka kamar irin su ƙungiyar jiragen ruwa sun yi atisayen haɗin gwiwa. Su ma sun yi haɗin gwiwa wajen tunkarar matsaloli kamar irin jiragen da ke ƙetarawa ta ƙasa da ƙasa ba tare da izini ba ta hanyar amfani da jiragen na marasa matuƙa domin kai farmaki da kuma datse alaƙar jiragen kada su shiga sansanonin da ba amince da su ba a yankun na tekun Maliya da ke gaɓar ƙasar. Hakanan an gabatar da atisayen ceto a ruwa kamar dai ceton gaggawa a lokacin da wani ke fuskantar barazana. Atisayen an ayyana shi ne wanda ya kasance a fili wanda aka gabatar da shi cikin haɗin gwiwa tare da hukumomi daban-daban, kama daga hukumomin jiragen ruwa da kuma sojojin ƙasa, rundunonin jiragen ruwa marasa matuƙa wato Unmanned Naval System, tare da rundunonin kare kai daga yaƙi da sinadarai masu guba. An yi amfani da makamai na zamani a yayin atisayen kamar su jirage marasa matuƙa da na'urorin da ke amfani da su gurin gane ko da an binne bom haka. An nakalci hanyoyi na musamman tsakanin sojojin ƙasar ta Amurka da kuma sojojin Saudiya yadda za a tuntuɓi juna gurin sanarwa a duk lokacin da aka samu wata barazana ko kuma kutse a cikin yankuna. Mahimmancin wannan atisaye: an ayyana wannan atisaye a matsayin wani babban al'amari wanda zai taimaka gurin kare sararin samaniyar yankin na Saudi Arabia, wanda zai kare ta daga dukkan wata fargaba ta hanyar amfani da makami mai linzami da ka iya yin shawagi a sararin samaniyar ta ƙasar Saudiya. Har ila yau an bayyana atisayen a matsayin mai matuƙar amfani gurin magance yaduwar cututtuka, musamman nau'in sinadarai waɗanda ke faruwa a yayin yaƙi ta hanyar amfani da makamai ko kuma a lokacin da aka yi amfani da makami mai guba gurin farmakar ƙasa. Haka kuma an bayyana cewa atisayen zai kasance mai amfani gurin taƙile dukkanin wata barazanar amfani da drones ko kuma a lokacin da ake yunƙurin yin fasakauri ta hanyar amfani da jiragen ruwa ko kuma fasakaurin makamai wanda akan yi amfani da su gurin kutsawa ta bakin nahiyar ruwan yankin. Atisayen na tsaro tsakanin sojojin ƙasar Amurka da kuma Saudi Arabia ba wai a matsayin kawai nuna ƙarfin soji ba ne kawai. Atisayen ya mai da hankali ne gurin nakaltar hanyoyi wanda matsala ka iya faruwa da kuma mai da martani cikin gaggawa a lokacin da hari ya kunno kai. Idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan ƙungiyar mayaƙan Houthi daga Yaman sun farmaki ƙasar Isra'ila ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa tare da makaman roka, yayin da ƙasar Saudiya a gefe guda ta yi amfani da air defense system ɗinta gurin karkaɗe da yawa daga cikin makaman kafin su ƙarasa ƙasar ta Isra'ila, kamar yadda mayaƙan na Houthi suka yi kirari. Sannan atisayen tsakanin ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Amurka yana tabbacin cewa zai magance matsalolin rashin tsaro da ake amfani da su a yankin, yayin da ƙasar Isra'ila ta kasance.